Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da safiya. Insha Allahu zan yi mana bayani akan yadda za ka yi amfani da Paybis application naka ka sayi USDT ko wani coins ka tura shi Binance ka yi P2P ka sayar. Ita wannan hanya gaskiya sabuwar hanya ce, kamar ba kamar yadda muka saba ba, wanda za mu sayi, za mu je mu yi amfani da Skrill ko EasyPay Ghana ko Trust Remit ko EasyPay Sal ko da TransferWise da dai sauransu wanda ake. To gaskiya shi wannan hanya in ka bi, gaskiya za ka samu profit aƙalla ya kai 5,600 ko 6,000 insha Allah. Abin da za ka yi na farko, zan ajiye link a ƙasan wani bidiyon. In ma kuma ko da ma ajiye link ɗin ma dai, za ka tafi Play Store, za ka shiga Play Store naka, ka yi searching ɗin wannan token ɗin. Ka yi searching wannan token ɗin Paybis, gashi nan Paybis, gashi nan. To gashi nan a ƙasa. Ko shi ko wannan duk ɗaya ne dai, amma ni wannan na sauƙi. Gashi nan za ka open nashi. Kana buɗewa nan zai kai ka direct ma shi automatic. To abin da za ka yi a nan insha Allahu, za ka danna option nan. In ka danna option, za ka, da yake ni na yi sign in ne, bari na log out misali tukuna. Yawwa. To bari in ka danna nan ɗin, gashi zai nuna ma sign up. Sai ka yi sign up, sai ka shiga ka yi register. Idan ka yi register, za su tambaye ka username da password kamar yadda ka san kowane register. Sannan shi akwai verification. In ka yi register akwai verification da za ka yi. In ka yi verification, a verification za su tambaye ka da national ID card za ka yi ko kuwa da national ID card za ka yi ko driver license ko dai kowane irin verification da kuka sani. Gashi nan ni na yi verify na already na gama. In ka sa musu national ID card naka da waya waya in ka, za su tambaye ka za ka yi selfie haka dai. Kowa dai ya sani yadda ake verification, ba ya da dogon bayani a kansa ba. In ka gama verification, a take ma su ma approving cikin minti 5 ma kawai. To abin da za ka yi a nan wajen, hanya biyu zan mana, amma yanzu wannan bidiyo ɗin na farkon zan gwada mana za ku da ATM card ne. So hanya na biyun ko zan nuna muku yadda za ku yi da shigun wallet wanda ya fi riba fiye da ATM card ɗin ma. Amma dai yanzu zan fara gwada muku yadda za ku yi da amfani da ATM card naka. ATM card naka. Yanzu abin da za ka yi, za ka shiga nan wajen Najeriya nan, sai ka taɓa shi. Gashi za ka yi amfani da credit card ne. To credit card naka me kake so ka saya? Sai ka danna USD, dala kake so ka kawo ka yi deposit da ATM naka. A nan kuma wane coin kake so ka saya? Sai ka taɓa shi. Akwai wani coins ana ce masa SLM Stellar, sai ka taɓa shi. Za su tambaye ka dala nawa kake so ka saya wannan Stellar. Kar ka sa dala 100 duka saboda yanayin charges ɗin da za yi. So misali bari mu sa dala 90, dala 90. Ko misali dala 98 misali. Za su baka SLM guda 254 wanda yake daidai da dala 87.99. To sai ka taɓa buy Stellar, buy Stellar. In ka shiga, za su ce ka je ka kawo wannan wallet address naka a cikin Binance. To abin da zaka yi, zaka tafi cikin Binance naka. Gashi in ka shiga cikin Binance naka, za ka bi wannan wallet address na Stellar. Yawwa, za ka taɓa deposit. Me za ka yi? SLM gashi nan. XLM, XLM, sai ka taɓa shi. Za su tambaye ka wani wallet address za ka kwafo. To kar ka kwafi Binance Smart Chain BEP20, a Stellar, Stellar za ka kwafa network su ma blockchain ne mai zaman kansa. Sai ka kwafo sa. Za su ma kashedi dole sai da memo. Yanzu nan za ka kwafi wallet address naka, ka je ka paste shi.
Misali, gashi nan ka fasta shi nan, tag shine memo kenan. In babu wannan fa, ka san cewa kawai za ka losing kuɗinka ne. Dole sai da shi memo. Gashi nan, wannan bold shine na biyu kenan. Za ka sa na biyu tag, za ka ce ma tag ɗin nan, sai ka sa shi, sai ka danna continue. To, daga nan za su tambaye ka card information naka, ka sa, ka sa, ka sa. Saboda ni a yanzu gaskiya na cire limit na duk na katina, ba zai yiwu na ce zan sassa na yi ba. So in ka sassa kawai direct za su tambaye ka, zai su tura OTP direct, automatic ya nuna an saya, an cire kuɗin, za su tura ma shi cikin Binance naka. In an tura ma cikin Binance naka, kai kuma za ka je ka mai da shi USDT, ka sai da shi kenan, ka mai da shi USDT, ka je ka yi P2P, ka je ka sayar da kayanka. Insha Allah wannan shine hanya ta farko da zan nuna mana. Hanya ta biyu, insha Allah shi ma zan nuna mana shi a bidiyo na gaba.